Kar ku yadda ku raukana hankalinku ya ta wuri wani wuri ya bar Allah a cikin tunani na kowane irin lamari. Kar ku yadda ku raba da Allah ko da numfashi ɗaya ya tafi a wani wajen wani abu daban ba a gurin Allah ba. Mu kula da Allah. Wanda ya kiyaye Allah a cikin kowane numfashi nasa yana da wahala ya saba ma umarnin Allah. Fama zafira ahadun, ba wani mutum ɗaya da ya rabbanta bi muradihi, da abin nufinsa, abin da yake nema, illa biha, sai da ita tsoron Allah da muraqaba ta Allah. Faman fa'alaha, wanda ya aikata tsoron Allah, ya kula da Allah a cikin dukkan numfashinsa, fa'ala ma alaihi, ya aikata abin da yake wajibi a kansa. Wa baqiya ma ala Allah, mi ya rage ya ai wannan abin da ke gurin Allah, to shine ya rage a gurinsa. Sauran magana ta rage wajen Allah. Kai dai kai abin da yake naka, in dai baka gajiya a wajen aikata naka ba na kulawa da Allah da jin tsoron Allah, to Allah ko ba zai gajiya ba a cikin baka taimako da baka nasara a cikin lamuranka. Ko ba komai, abin da ka sa gaban ma je baka samu ba. Ka san abin da kulawa da Allah nan da tsoron Allah nan ya kare maka? Baka sani ba. To ko baka sani ba, ka san dai zai baka mafita gobe lahira a gaban Allah ran tashar kiyama. Zai baka kyakkyawa aƙiba lokacin mutuwarka. Ko baka samu abubuwan da kake nema ba, da kake ganin su kaman su ne maslaha a wurinka, domin su wani lokaci da dangane yake shi maslaharsa a bashi abin da yake so. Da yawa masu mulki sun nema sun samu, suna dana sun saboda abin da ya biyo bayan samun nasu. Ce yake cewa wa qad waqaftu ala hurufikum, haƙiƙa na tsaya na dubi ko na karanta haruffanku, abubuwan da kuka rubuto, wa hadiyatukum, kuma na tsaya na ga hadiyar da kuka aiko da ita, awwalan wa akhiran, farko da ƙarshe. Eh? Wa qad azintu lakum, saboda haka ne muku izini fi naqali, a cikin kwafi kan nashi al-maktum, asararai na wanda suke boyayyu, kan nashi na asararai na ba ku dama ku yi kwafin su, shine naqal, ku ɗauka daga inda suke a rubutun da yake nan ku juya zuwa ga rubutun takardun da ke hannunku. Wa azintu laka fihi mutlaqan, kuma ne maka izini a cikin waɗannan asraran nawa sake ba kaidi. Wa sawfa adfa'uhu laka, kuma zan turo maka kannashin wa ijazatin, da kuma ijaza, wa sta'atika bi jami'il asani, da kuma wannan ijazar za ta zo maka da dukkan wato dangane, ma'ana salsala, ni na samu daga wane, shi ma ya samu daga wane, zuwa Shehu Tijani, zuwa Annabi Muhammad. Wa tahaqqaqu, kuma na tabbatar anna ma usi bihi, lalle abu da ni muku wasiyar nan da shi, na sha'atu alaihi, akan sa na taso, ba wai daga baya ne na koya ba, ko ina ce ku ni ba a taburu na nasa ne bilbir watan so na an kusa kun, a'a, wala ziltu kazalika, ko ban gushe ba, ina na akan wannan abu da na umarce ku da shi. Wassalam, kuma ku zama lafiya. Wannan rubutun ba wani ya rubuta ba, Ibrahim bin Alhaji Abdullahi Attijani. Eh, fasalun ar-risalatu saminatu wa 20, fasali ar-risala ta wasiƙa ta 28 min al-wasaya, daga cikin wasiyoyi, shafi 72 ne, 72. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, tsira da aminci ya tabbata ga shugabanmu Muhammadu da alayensa, wa sahabi da sahabbansa, wa sallaman da aminci, tasliman aminci.
Ce Ibrahim kai. Sai ka gani. Ba sai ya ga maka alfati al khatim salatul la tabil askami ba. Ce Allah sai da mun da alfati lima ughliqa wal khatim lima sabaka. Yana tafiya akan izini shehu, duk abin da ka ga akan izini yake yi, ba shine yake zaɓa abu ya rubuta abin da yake so ba. Muradi muradul haqqi wal abdu kalkalam. Yana amfani da naka da kake rubutawa, yana amfani da nashi abin da yake rubutawa, duk akan izini. Alhamdulillahi alwahidi, godiya ta tabbata ga Allah makaɗaici, allazi lam yalid, wanda shi bai haihu ba, wa lam yulad, kuma ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan, kuma wani kini ko tanka bai kasance ba gare shi, ahadin, ko da wani mutum ɗaya, ba wani wanda yake kinin Allah ko kuma babu. Wa salatu wa salamu alal fati al khatimi. Kaji yar gida, tsira da aminci Allah ya tabbata ga la ilaha illallah. Shi maki kada ka tsaya sauraron sa fa, zai hana ka zuwa gurin Allah, ya ɓata maka lokaci a hanya. Sauri kake yi ka kai da zaka je, amma sai ya tsaya ka riƙe ka da hira a hanya haka makara. Tsiyawa bai da matani, wani kaza wani kaza, zai hana ka ka kai inda kake so. Kar ka tsaya wannan, shagaltu da Allah kawai, kai ta mutum duk zagi zagi. Sai an kwanaki da yana faɗa ku to ga abin da shi ya faɗa, ya rubuta Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, me yasa ba bai yin salatul fati? Yana cewa shi salatul fati shi in ya, amma shi ba ya karanta salatul fati. Ka zo in ba in wai ki taba jin wannan a cikin midiya ne na ji wannan na faɗa. To ina adalci yake a cikin irin wannan? Ina adalci? Ah, ya da al murakkabun. Ai wannan babu jahil baka, wannan ai iftira'un ne, kire ne ma kawai, buhtanun azim, wanda yake ciko kuma wanda yake mabudi, shugaban ma'anai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, waradallahu, yadda Allah tabbata an madadil kainati. Subhanallah. Daga madadin halittu gabaki ɗaya. Kasantattu inda abin da Allah ne ya halicce shi. Wal awalimul ainiya, da kuma halittu ko awalim, halittu waɗanda ido yake gani na bayyane. Wal gaibiya, da kuma alam wanda yake ɓoye wanda ido baya gani. Waye wannan? Sayyidina Ahmad, shine shugaban Ahmad. Ane mutum. Walil warisi malil maurus. In ka ɗauki manzan Allah shine madadul ka'inati, hijabul azam, to magajinta Shehu Tijani. Amma bat fa salamun, gaisuwa, salim, lafiyayya, la lagawa fiya, wadda ba wasa a cikinta, wala ta asimu, ba zunubi kuma a ciki. Eh, ila akhina, zuwa ga ɗan uwana, wa habibina, masoyinmu, al-mufassir, mai fasara alqur'ani, Ali Jazak, wa faqana Allah wa iyyahu. Allah ka datar da mu, shi ma Allah ya datar da shi da mu gabaki ɗaya. Lima yuhibbu, ya datar da mu zuwa ga abin da shi Allah yake so, wa yarda, kuma Allah yake yarda da shi. Wa dawi bi mannihi, Allah ya magance bi mannihi, da baiwarsa, ba da aikin mu ko cancanta a ya magance da baiwarsa shi Allah, qulubana marda, wato ya magance zukatan marasa lafiya. Duk wani cutucin zukatan mu Allah warkar da shi da falalarsa da baiwarsa. Wa yarzuquna, kuma Allah ya azurta mu, wa iyyahu, da shi, aqibatu daraini, kyakkyawan ƙarshen ko gidan ƙarshe na duniya da lahira mai kyau. Wa sa'adatar daraini kuma ina ne yake, ina karatu yake, lima wa sa'adatar daraini, zuwa samun arzikin gidaje guda biyu, arzikin duniya da arzikin lahira. Allah ka azurta mu, Allah ka azurta mu a duniya, Da inda za mu samu dukiyar da za mu gina gidajen baƙi, gidajen marayu, gidajen ɗalibai masu neman ilimi na addini da na zamani, da aje abinci da masu dafa shi, masu raba shi wa bayan Allah Tabaraka wa ta'ala, laila naharan, dare da rana. Wa ma zalika Allah bi aziz, inna zalika Allah yasir. Yalihi al-ilam, abin da ke biyo bayan wannan shine sanarwa bi anni qad atani kitabuka al-karim, cewa littafinka mai girma ya zo min. Wa waqafta ala kitabika, kuma na tsaya na karanta akan zancenka as-salimi, lafiyayyen zance mai daɗi, amintacce wanda babu ɓarna a ciki. Wa farihitu bi usuli kitabikum, na yi kitabikum, na yi murna, na yi farin ciki da saduwar littafin ku, farhan, farin ciki, takidi. Tawajjaha bihi himmatuna ilaykum, wannan farin ciki da wannan wasiƙar taku ta fuskantar da himman mu da wannan littafin naku ilaikum, zuwa gare ku. Tawajjahat himmatuna, wanda himman mu ta fuskantu da bihi, da wannan zancen naku, ilaikum, zuwa gare ku, ya ji hankalin mu zuwa gare ku. Subhanallah. Wa qad jaddadtu laka al-wurd lazima, kuma haƙiƙa na jaddada maka wurdi lazimi na safe da na yamma, wal wazifatul ma'luma, na jaddada maka wazifa wanda aka sani da ake karanta a wurin Shehu Tijani, wa zikri yawmul juma'ati, da yin zikiri ranar tashin ranar juma'a, bil iznil khasi, da izini na musamman, mina shekhi, ba ma daga gare ni ba, daga Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Izinin wannan an shiga cikin halara ne, daga Shehu Tijani ya samu izinin da jaddada mu wannan bawan Allah wuridinsa. Wa hani Allah ka, ina taya ka murna, bai farin ciki ya tabbata gare ka. Subhanallah. Faqad qala shaykhuna radiyallahu anhu, haqiqa shehu mu ya faɗa. Waye wannan shehu namu? Shehu Tijani Abul Abbas. Man wada'ana alaihi dabi'una, duk wanda muka buga masa stampin mu, ta hannu aminhu, to wannan farin ciki ya tabbata gare shi, a taya shi murna. In dai muka buga mutum sitamfi har ya karɓi wuri, muka yi muka bashi wuridin mu, aka a kira ka batija ne, to a taya ka murna. Muna godewa Allah, mu abin a taya murna ne. Ma'ana zalika, abin da ake nufi da wannan, man ahaza min alwurda, wanda ya karɓi wuridi daga gare mu, nala sa'adatar darain, ya samu arzikin duniya da lahira, fi hini, a san da ya karɓi wuridin, a lokacin da ya karɓa, fi hinihi, a lokacinsa, lokacin da ya karɓa, ba wai sai an jima ba. Wa usika wa usi nafsi, ina maka wasiya, ina wa kaina wasiya, bi taqwallahi, da jin tsoron Allah, fi sirri wal jahri, a ɓoye da bayyane, wal ishtigalu bihi ta'ala, da sagaltuwa da shi Allah maɗaukaki, bi rafdi, da kakkaɓe kulli ma siwahu, duk abin da wani shi, duk abin da ba Allah ba. Kullum magana shehu kenan, kullum wasiyar shehu kenan, kullum wasiƙar shehu kenan, kullum karantarwar shehu kenan, kullum taujihin shehu kenan. Da hankalinsa shi dai a bar komai a koma zuwa ga Allah. Yanzu wanda ya maka wannan, kada da wani mai nufin alkhairi da kai kamar irin wannan mai nufin ka da alkhairi, mai son ci gaba a wurin ka, ce ina laifin mutumin da ya ce ka bar komai ka koma ga Allah? Wani malami ne zai kira ka ya ce ka ɗauke tunaninka a gare shi ka koma zuwa ga Allah, kada ma ka kalle shi? Wa alam, kuma ka san anna ma siwahu, duk abin da ba Allah ba, kasarabin, kaman kawarwarniya ne, ruwan fako ne, biqi'atin, da sahara ko fako, ya hasabu zam'anu ma'a, wanda mai kishi yake tsammanin ruwa ne.
Yana nan yana tabi, ka kama wani kana da mana ko akwai biyan buƙata, ko akwai nasara, ko akwai samun abin nema a wurinsa. Hatta idza ja'a, har sai mutum ya zo ma wurin, lam yajid shay'a, sai ba zai samu komai a wurin ba. Ashe wanda ka kama ma shi ma ba shi ba ne, in dai ba Allah ba ne ba. Wanda ya kama wani abu yana tunanin ya samu muradinsa, to kamar mutumin da ya hango ruwan fako ne. Rana ta kai rana, ga farfajiya fallau a cikin wata sahara wadda babu ciyawa, ba hawa, ba gagangar, sai ka hango abun kamar ruwa ne kwanci, sai ka ce za ka je ka sha ruwa a gurin. Sai ka zo wurin sai ka ga ashe da sai inda ka je kake hangen da inda kake nan iri ɗaya ne. Saboda ka a hanga komai in ba Allah ba, shi kaɗai za a hanga a same shi. Duk abin da aka hanga ba shi ba, to ba za a sami abin ba. An ji wannan ai. Ka san aƙida ta bayin Allah saɓanin aƙida da mutanen da ba Allah suke nufi ba. Wanda ya ga maka cewa ka bar komai ka koma zuwa ga Allah, wannan tauhidi ne ko ba tauhidi ba ne? Khalisi. Amma ka ji abin da shi ke cewa wattakhir rasulullahi, ka riƙe manzon Allah wasilatakal uzma, shi ne babbar, ita ce babbar tsaninka zuwa wajen Allah ma ba zai yi ba sai ka kama Annabi Muhammad bil ikisari min salati alaihi, ta yawan ta salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Fa inna zalika, saboda wannan, huwa dariqu, shine hanya, liman yuridul wusula, ga mutumin da yake son saduwa ko yake nufin saduwa, ila ma'rifatillahi, zuwa ga sanin Allah tabaraka wa ta'ala. In dai ba a maka ka ba Allah ma ba za ka sani ba. Wa bil ahafsi, a keɓance ma na musamman ma salatul fatihi lima ughliq, salatul fatihi lima ughliq, fa innaha, domin ita salatul fatihi lima ughliqa kanzul a'zam, taska ce mafi girma, wasirrul mudalsam, kuma sirri ce abin ɓadda kama, mudalsami ba aka dalasiminta aka shigar da ta cikin wani abin da ba kowa zai iya sani. Sigino ce kawai, kamar siginin shani. In aka zana, duk wanda ya ce zai karanta maka sigino ce ya gane me ake ne, ba wanda ya yi shi ba, kaga aiki ya same shi. Sai wanda ya zana shi ya san menene ya zana a gurin. Wa ainul ma'arif al aqwam, ko shine ainihin sanin Allah wanda yake madaidaici. Fa inna laha maratib, domin ita salatul fati tana da martabobi, matakai matakai, salasan guda uku. Martabatun zahiratun, tana da martaba ta fili wadda kowa zai iya riska. Wa baɗinatun, kuma tana da martaba ta ɓoye. Wa baɗinatul baɗina, kuma tana da ɓoyen ɓoye. Tana da ɓoyen ɓoye. Subhanallah. Martabatuha az-zahiratu, martaba salatul fati ta bayyane, tastagriqu, ta haɗiye, a amala jami'i afradil kainati, a sararan dukkan ɗaiɗaikun halitta, dukkan ɗaiɗaikun alka'inat, min awwal al'alam, daga farkon halitta, ila akhir, har zuwa ƙarshen ta. Idan hankalinka zai kama wannan, ya fi ƙarfin hankalinka. Fa iza lam tara al-hilala, idan makaho ne ke baka ganin wata, fa sallim li unasin ra'ahu bil absari, to ka miƙa wuya ga mutanen waɗanda suka gan shi da idanu, saboda su lafiyayyen idanu suka da shi. Allah ilaha illallah. Wannan kai, wannan da ci ma Allah ya kwanakin sa.
Shehu Dahiru Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya, ya taɓa kira na wata rana. Allah ka saka masa da alkhairi. Waɗannan bayan Allah sun amfani mu. In ba dai ina ya Allah ba, ina ka ina shi da Bauchi har ya kira ka ya ce ka zo ku ci abinci kwano ɗaya, daga kai sai shi, ka sa hannu ya sa hannu. Yake cewa ban gaya maka ba, shi wannan malamin ba wahabin nan na kashe shi har sau uku kafin ya mutu. Kisan farko da na yi masa, ban sai da aka yi forgery ba, aka rubuta cewa shine mufti na Najeriya. Ana tura masa kayayyaki daga ƙasashen waje da sunan mufti. Na je na samu gwamnati, na ce masa ya aka ko aka naɗa wani mufti, mu ba mu sani ba. Cewa mu ba mu san wannan ba, in ka kana da shaida ka kawo. Ya ce to ina da shaida. Kwalin da ake kawo ma shehu, ake kama shi wannan mutumin da sunan mufti rubuci daga waje, sai ya zo kawo maka gwamnati ya gashi. Suka ce ba mu san wannan ba mu. Wannan ya janyo hankalin suka ji tsoro kada a musu, suka ce sun rusa kwamitin ma na majalisar malamai ma a zo a yi zaɓe. Sai wace da aka zo wajen zaɓe, sai wani ya ce min ni na zaɓi Shehu Ɗahiru Bauchi. Na ce a ni ba na takara. Sai ce ni ba na takara. Ana nan kai kai, sai shi wannan malamin, sai aka samu mutum biyu suka ce sun zaɓe shi. A biyu ne na farko. To yanzu an ƙara shi ne ya ci zaɓe. Sai ya zo wajen jawabi, wajen godiya, ya ce kwanakin nan zai buɗe ofis a Lagos domin sauƙin saduwa da mutanen waje. Sai shi ya tashi ya ce wannan zaɓen da aka yi ba mu yarda da shi ba. Shi ya kai shi ɗa rubuci ka cika jayayya, an ce za a magana ka ba za a tashi ba, ce kuma gashi dole sai na yi magana. Ya ce to, sai wani ya ce to ai kai shi saboda baka jin turanci ke sa ba mu zaɓe ba a zaɓe ka ba. Ya ce ai da haka ne ce muku ciyaman da kuka zaɓa yayi, tirejira da kuka zaɓa yayi, sakatare da kuka zaɓa yayi, amma mufti shi ma turanci ne. Ce muftin shi ma turanci ne. A wanda ba sani mu ce muku yayi, wanda na sani ce muku bai yi ba. Ce sai na juya na kalle shi, ce kai da kace mata mutum ta yi zina ta yi karatu ya mata zauna gida, kai da kace siyasa ta bisa, kai da kace kaza kaza, shine za mu zaɓe ka zama mutum musulunci. Aka yi ta tarkon sarko. To kai yanzu sai wannan magana da kake so masu goyon baya ka je ka kawo da suke goyon baya. Yace duk wani malami sai ƙasar na bi har gida, sai yayi aiki. Sai ya sami hannu, in ka diga shi sami hannu haka, sai ya zo kawo musu, ce ga mutane da to magana malamai na addini duk ba a tare da kowa. Sai baban gida ya sa aka kira, lokacin yana shugaban kasa, ya kira Nasiru Kabara, aka kira shi da Rubuci, aka kira shi malami. Alhamdulillah, a wani lokacin a Sule ja shi da Rubuci ya saukar da iyalansa, ya aje su, ya shigo Abuja. Sai da muka zo muka zauna, ni sai aka bani cin hanci, aka ce in ba da sallah. Eh, aka ce Nasiru Kabara shi kuma ya buɗe taro da addu'a. Ya ce mu uku ne, da su Hamza Abdullahi da waye ko Akilu ne da duka sojoji, mu kowa da mai mu uku. Aka ce to kai shi kuma malami, aka ce shi ko shi zai rubuta taro da addu'a, amma Nasiru Kabara ya buɗe taro da addu'a, ya buɗe taro da addu'a.
Babangida ya magana, sai abin da sa maka kira ku, ku ne manyan malamai a ƙasar nan, ku ne ake saurari, ku ke da alma, ku duk aka yi magana. Saboda haka batun maganan ɗariƙun nan muke so ku ɗura mana hanya guda ɗaya bayyananna ga fili wanda kowa zai iya ganewa. Amma ɗariƙu wanda ku ne malamai, wannan ku sai ku yi abin ku, muna son wannan rigimar dai ta mutu. Sai Nasiru Kabara ya tashi ya naɗa rigarsa zai ya tace shi ya tashi. Shehu Nasiru Kabara sai ce shi ya tashi. Shi ya ga ta malam zaka ce saboda taron bai da amfani. Ya za ka ce bai da amfani? Ya ce ana ɗauko matakin haɗa kai, ce a saboda ni ba zan bar ɗariƙar Ƙadiriya ba har in mutu. Shi ko shi da ce ba zai bar ɗariƙar Tijjaniya ba har ya mutu. Shi kuma wannan gumin nan ba zai ba wahabiyancinsa bai dawo ɗariƙar Shehu Abdul Qadir bai zama muƙaddami na bayar da ta ba har ya mutu. Da haka ban ga amfani wannan zaman ba. A ce an fara sabon mataki ne ai. Aka ƙarshe dai aka ce to sai da rubuci ya ce zai magana, aka ce ya ce to ka kun sani ba na iya yi magana suna haɗa ɗan tarihi. Aka ce to kai tarihin naka ma. Ya ɗauko maganganu, karatu muke yi, ba na su mace ne lokacin mu. A yanke dai a ƙarshe sai aka ce to shi malamin bawahabin ya yi magana. Ya ce shi an ce baya haɗa kai da malamai, alhali ya je Maka ya haɗu da Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim ya ba shi wasiƙa ya kawo malamai a Najeriya su haɗa kai tare da shi su taimaki abin nan. Sannan kuma ya ba shi tambaya akan tarbiyya, Shehu bai ba shi amsar da ta gamsar da shi ba. Sai Shehu ɗan rubuce yake ce masa, sai ce sai na ce ka ce ka ba Shehu tambaya akan tarbiyya bai baka amsar ta gamsar da kai ba. Ai ba abin da ka sani ba ne, balle a baka me ka sani a ciki. Ya ce mutum kaddara wannan ɗakin da muke nan, wannan ƙofar ta gilas ce, wannan ƙofar ta gilas an rubuta Allahu a jikinta. Mu kuma nan cikin ɗakin mu uku ne, amma akwai mai lafiyar idanu, akwai mai gani sama sama, akwai makaho. Idan an tambaye makaho ne aka rubuta a ƙofar ɗakin da me zai faɗa? Ce bai ga komai ba. Shi wanda ke gani sama sama sai ya ce a'a shi ya gilas ne a ƙofar saboda bai ga rubutun ba. Mai lafiyar ido fa sai ya ce ya Allahu aka rubuta a gurin. Ya ce misalin sa ba ni ne shi ɗan rubuci, na je umra ko hajji na dawo, na sau kayayyaki ko wani na rubuta ɗahi rubuci ɗahi rubuci ɗahi rubuci a jikinsa. Sai na zo gida na ba ya arfatu nace ku je ku ɗauko min kayana a airport, na rubuta shi ɗahi rubuci a jikin kayana. Sai wanda ce ga ɗahi rubuci nan, wanda ce ga ɗahi rubuci nan, ɗahi rubuci aka ko kayansa. To biya ba kayan Allah ba. Kuma yinta ba. Mutane ba su da hankali, ba su san komai ba, suna ɓarna kawai, ba su san abin da ake nufi ba. Ba ku gane abin da take nufi ba? Sai wannan ya ce wannan shi hannun rashin zuwan wancan abun ya yi masa illa. Wannan na biyun shi ma ya ce da shi baban gida ya yi dariya sai da ya juya akan kujera. Kama mai mugunta, ai shi ya sa abin da yake. Baban gida waye ne, ala basiratin min amrihi, ya san abin da yake yi. Na uku, na gaya masu cewa ni batijani ne, ina tafsiri cikin watan Ramadana, ina da mai jan baki sunansu Ilyasu Abdurrahman ɗan Hassan Kura, shi ma na da mai jan baki sunansa Ibrahim Araf. To abin da za a yi, shi ya salami Ibrahim Araf ɗin, ni in salami Ilyasu, in ja aya Qur'ani da kaina, in samo wata aya ta fassara, in samo wani hadisi ya fassara, har zuwa ƙarshen Ramadana kada mu duba takarda. Shi ma yayi haka, in yayi haka ya ci. Duk da ba ya ci ya daidai da Shehu Tijjani ba ne, ya daidai da almajirin almajirin Shehu Tijjani.
Sai suka je suna ce masa, ga ta malaka ji wannan mutum yana suka ka je. Sai ya ce musu, me yasa ba ta ce akai ka je ayi da kai? To wannan ba ƙaramin illa yayi masa ba. Saboda haka ƴan uwa, idan baka san abu ba, kar ka sa bakinka a ciki, a dinga yin shuru kawai. Wannan karance karance da kuke gani ɗin nan, masu shi sun san me suka rubuta, sun san abin da suka rubuta, sun san abin da suke nufi da shi. Wani duk bai sani ba. Kwanakin nan na gaya muku, na ji wani malami an yi masa tambaya akan cewa ba a san wanda ya kawa'idi ba. Ya faɗi wanda ya kawa'idi, ya ce ai mai wani tambayar jahili ne, kuma ba mutumin wahabi ne. Ce mai wannan tambayar jahili wa sai ka san littafin, ka san wanda ya shi, sannan za ka karanta. Ba abin da aka rubuta shi za ka duba ka gani ba. Ya ce to wanda ya ce mutumin ɗan loto ne, ɗan loton Katsina, Tsafe, ɗan loton Tsafe, sunan su wani kaza. Ko ba littafin da yake da ya wani littafin shi mahuwa, littafin na farko da ake karantawa na nahau. Ce ni ma a wajen babana na karanta littafin, malami ne ya yi shi. In kana son ka tsira, ka zama mai wa'azi, ka zama malami da kake, ya ce ka yi ƙoƙari in ka ga littafin mutumin mai littafi, ka san mutumin, ka san malamansa, ka san aƙidarsa, ka san garinsa, ka san bi'arsa. Har ya kawo misali, ya ce in ba ku misali mana yanzu, in ji malamin fa wahabi ne fa. Ya ce idan mutum ya je, annabi ya ce in ka je wajen ba haya, la tastaqbilu qiblata wala tudabbiruha walakin sharriqu aw garribu. La tu'mina ma la tu'mina sharriqu aw garribu. Idan za ku yi ba haya ko fitsari, ka ku kalli alqibla, ka kuma alqibla baya, a ku dubi mabullan rana ko ku dubi mafaɗar rana. Idan baka san bi'a ta inda annabi, wurin da annabi ya wannan magana ba, sai abin ya rikitar da kai, dan baka san kasa, baka san ina ne annabi yake magana ba. Saboda annabi a Madina yayi wannan magana, a Madina yayi. A Madina nan in za a yi, ina ne alƙibla? Arewa. Arewa ne alƙibla. To kenan kallon arewa shine kallon alƙibla, kallon kudu shine ba alƙibla baya. To ga annabi ya ce a dubi maɓullar rana kuma faɗar rana. Mu ne idan muka kalli maɓullar rana, ni muka kalla. Idan muka bata baya ba. Rashin sanin bi'a sai sa kai taɓa na fahimta a cikin karatun mai littafi. Mu gode wa Allah fa. Ina ne karatun yake? Na'am. Wa martabatuha al-batina, martabata kuma ta ɓoye. An je wancan fa a amal tana ta haɗiye ayyukan ɗaiɗaikun halitta, duka halitta ga baki ɗaya. Ta haɗe nawa, ta haɗe naka, ta haɗe da wancan, ta haɗe da wancan, ta ko ɗaiɗaiku, ba wai an haɗa ba, ba duk a ɗaiɗaiku, da na wani, da na wani, da na wani, da na wani. Ta ina hankalinka zai kama? Yanzu babban malamin shekara 60 da suka wuce, da aka tambaye shi akan miliyan, cewa miliyan bai da zakka, saboda ya fi ƙarfin hankali. Shi yana ganin ta ina aka samu miliyan. Shi malamin nasu ya ce miliyan bai da zakka. To yanzu ma har yanzu miliyan bai da zakka? Mai biliyon fa, yanzu mutum da suke da biliyon ko na dalan ma? Waɗanda suka mallaki biliyon ɗin nan na dalan ma sun fi waɗanda ka rasa samun miliyan na wancan zamani. Sardauna na da biliyon, miliyan ne? Tafawa Ɓalewa na da miliyan? Yanzu waɗannan 'yan boko ne yanzu nan sun fi su ne? In ka ji ana magana akan abu, ka bar masu magana, sun san abin da suke yi, sun san an da suka faɗi magana, sun san masu fahimtar maganar su, kuma sun san ciki da waje, sun san abin da yake zuwa yana dawowa. Wannan aka ci ayyuka na ɗaiɗaikun jami'un halitta. Wannan kuma wa martabatu albatina, martabatu ta ɓoye, tastagriqu asrara budunil alam, Ta nutsar da ko ta haɗe a sararan ɓoyayyun halitta ga baki ɗaya, min awwaliha ila akhiriha. Na baɗinin ta kenan, kwasfa ta biyu, sai kwasfa ta biyu kama auduga a abin nan gyaɗa, in ka cire wannan kwasfat a matsayin aiki kenan, a cikin kwasfa ma akwai wani yana shi ma kafin a ci makoyar. To wannan a taɓa wannan wada kenan ta can ciki, wa albadiyatul baɗina, to wacan ta can cikin wanda take abin nufi ita kuma wajen ku kishirar dini hazza muhibbina bal lubbi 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 ma ba ta'i. To amma martabatuha albadiyatul shine ko martabatuha badiyatul batina, ta ɓoyen ɓoye ko ta can ciki, sirrul azam, wannan sirri ne mafi girma, allazi huwa gayatul gayati, wannan shine ƙarshen ƙarshe, bai ma magantuwa, ya fi ƙarfi yadda za a misalta maka shi. Fa alaika ya akhi, baka gane ba, na umarce ka kai dan uwana da yake sare min salati, kai wata salati fi sa'id al-awqati, a cikin dukkan lokuta, min hazi ina min hazihi salati, ka yawaita daga wannan salati, ita wannan salatul fati. Baka gane abin da ake nufi ba, ka luzumci wannan salatin muke gaya maka me wannan asaban, baka gane ba, luzumce ta ka gani. Fi sa'ir al-awqat, a cikin dukkan lokutanka, al-lailiyata wannan hariya, na dare da na rana. Wa qad nasahatuka, haƙiƙa ne maka nasiha, lillahi, saboda Allah. Walazim hasbi'atin, ka lazumci 500 min salatul fati, na salatul fati lima ugulika, ba'da al-isha'i al-akhir, bayan sallar isha'i ta ƙarshe, qabla an-nawm, kayan kai bacci, kai salatul fati 500. Wa mislu zalika, kai 500 fi waqti sahar, a lokacin asuba kafin kullu al-fijri. Wa mislu zalika, karanta 500 ɗin nan ba'da wurd sabah, bayan ka karanta lazumin safi. A taƙaice kana da salatul fati 1500 a kowane wuni. Amma wal tanwi, kai niyya, kai niyya bayan ka waɗannan fa, kai niyya ka kudurta a zuciyarka annaka, cewa kai tusalli alaihi, kana salati ga manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ba dan wata buƙata ba, ba dan neman wani abu ba, imtisalan li amri rabbika, saboda bin umarnin Ubangiji ya ce sallu alaihi, wa ijlalan, da kuma girmamawa, wa ta'aziman, da ƙara girmamawa, wa mahabbatan, da soyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallam, la ghairu zalim, ban kada ka saurari abu sabanin wannan. In ka ga da zaka yawanci zuciyarka ta zama tana salati ga manzon Allah dan bin umarnin Allah da girmama manzon sallallahu da soyayya a gare shi, kai ƙoƙari kai haka ka gani. Abu da ke ga maka nan, za ka yi malahazarsa, za ka hango wani abu daga cikin, ba za ka ga hango ba, haka kawai za ka zama kuma a cikin duhu, yi ka gani. Amma yi ƙoƙari ka wanke zuciyarka, ka zamanto kawai niyyarka da wannan jin umarnin Allah, girmama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma soyayya a gare shi, ba wai don buƙata ba. Fa innal madawama, domin dawama, ala hadhihi, akan wannan, bi iznil hashi, ko ba haka kawai zaka ɗauka ba fa, ba izini haka ba yadda muke zaunan nan, da izini na musamman keɓantacce a ji ba shi a wurin wa min ahlihi, daga ma'abuta izinin su ma. Yin haka, dawama akan haka da izini keɓantacce a wajen ma'abuta izini, ya fitahu alaihi, wanda ya luzunta ka za a yi buɗe gare shi, la mahalata, ba makawa, bi haulillahi wa quwwatihi, da dabara Allah da ƙarfin Allah. Wa hadha al-maktub, wannan abin da aka rubuta ɗin nan, fi hadha al-kitab, a wannan littafi, huwa ma indi, shine abin da yake hannuna, min al-asrari, na asrai, wa hasbi, wannan kuma ya ishe ni, wa hasbuka, kai ma ya ishe ka, bi salam, ko kuma wasalam, ku zama lafiya. Bi ibla'i shaykhina, da imla'i shehu Ibrahim bin Alhaji Abdullahi At-Tijani, wa kataba Ali Sisi bin Al-Hasan. Alhamdulillah rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. To Allah ba mu sa'a, sa mu cika da imani, Allah ka yi da mu, Allah ka ba mu ikon kamantawa to da alhurma annabi rahama na. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Na Bil iznil hasi, da izini ka yi shi, amma da izini ke bantacce, shi ma izinin a wajen ma'abuta izinin, ba irin mu haka kawai ba. Ba haka ba. Wannan yawwa. Saboda haka Allahumma bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, siratal mustaqim, siratal
Amin. Amin.
wal hadi ila siratal mustaqim.
Amin.
اللهم زدنا علما ونورا وإيمانا ويقينا. اللهم زدنا علما ونورا وإيمانا ويقينا. اللهم زدنا علما ونورا وإيمانا ويقينا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعاء لا يستجاب لها. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وعملنا من الرياء، وألسننا من الكذب، وأعيننا من الخيانة.
آمين.
فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. واغفر لنا ولوالدينا وأولادنا ومشايخنا وإخواننا في الدين وأصحابنا وأحبابنا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وارزقنا كمال المتابعة له صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا في عافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.